Maryam Labari Na ta ji wuta a hannun 'yan TikTok, ta sake zazzafan bidiyo. Sarkin Waƙa ya yi jawabin gaggawa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Maryam Labari Na fa ta ji wuta a gurin 'yan TikTok, inda hakan ya jawo marmaza ta yi sabon bidiyo inda ta bayyana wasu maganganu. Lalle Maryam Labari Na ta ga duniya, domin kuwa 'yan TikTok da 'yan ma social media baki ɗaya sun buɗe mata wuta kan wani kalami da ta yi na cewa duk wanda baya jin Turanci to matsiyaci ne, sannan kuma Tinubu bayi da laifi a halin da ake ciki a Najeriya. To dama jama'a suna wuya an kai su bango, wanda hakan ne sa aka yi ta hucewa a kamar Labari Na sakamakon munanan kalami da ta yi amfani da su gurin tunzura jama'a. To ba a dai sani ba menene ya jawo wannan ujila na Maryam Labari Na ta fito bainan nasi domin ta yi bayani. Ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana game da bidiyo na da ke trending. Masu yin live da kuma waɗanda suke shiga live sun san da cewa a live akwai comment na yabo, akwai kuma comment akasin haka. So to cut the story short, a gurina a lokacin ina yin live, do akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dallacen mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda yi wannan magana, martani ni na mayar. Amma na ga news da ke going viral akan na ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma in isar da saƙo. Kamar yadda nake yin bidiyon nan, idan da a ce ina da wani magana, haka zan zo in yi bidiyon nan. So don Allah, ga mutanen da aka sa suka yi misunderstanding wannan bidiyon, ina masu ba su haƙuri. Abokanan aiki na, abokanai na, iyayena da masoyana, ina masu baku haƙuri ga baki ɗaya for the misunderstanding da aka samu. Matsalan shine na bar fushina ya yi tasiri a kaina wanda bai kamata ba, but ni ma 'yar adam ce, dole ina jin zafi kuma dole ina jin daɗi. So da na ga bidiyon yana trending, na yarda da yanda ake cewa Maryam once said Dubai to American. Gaskiya Mufida na kwafsa, but ina ƙara baku haƙuri ga baki ɗaya. Ba intention ɗina hakan ba. Ba zan taɓa zuwa in faɗi wani magana da ya shafi al'ummarmu ga baki ɗaya ba. Su kuma bloggers da kuma kafofin yada labarai, ina masu baku haƙuri. Na san business ɗinku kuke yi, amma kun yada labari ba yanda yake ba. Ni martani na mayar ma ɗaya daga cikin waɗanda suke attacking ɗina a comment section. In fact, inda nike shiga ba ta nan nike fita ba, saboda a lokacin na yi fushi. So ina bayar da haƙuri akan abin da na san ma na faɗi, da waɗanda ban sani ba, da laifin da ne a baya, da wanda ne a yanzu, da wanda zan yi a gaba. Duka a yi haƙuri a yafe mini. Ni ma na yi wa mutane uzuri sabida su ma abun da suka gani, especially wanda kafofin yada labarai suka rubuta, su ma suka ɗauka. So Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. And also waɗanda suka zo lokacin da muka yi movement na Ramadan da kuma zuwa rehabilitation center, kankantun mutane ne suka yi mana fatan alkhairi, but na ga mutane da yawa sun ɗauka suna mini gyara. So na ɗauki gyaran duk post ɗin da na gani. In har na gani, na bi na gyara mistakes ɗin da na yi. Sannan kuma bana magana domin in making anyone to feel insecure. Ni kaina da na ga wannan bidiyon, na san da cewa fushi ne ya sa ni wannan maganan, saboda ba halina bane, ba halina bane ko kaɗan. So I am so sorry. Allah ya sa za a ci gaba da mini uzuri. Na gode.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Naziru Sarkin Waƙa fa faka-faka ya yi wani jawabin gaggawa inda ya bayyana cewa lalle ya kamata ƙasa a zo a haɗa kai. Sannan kuma maganan da ya yi, ya yi ta ne akan zanga-zanga.
Lalle Sarkin Waƙa ya caccaki wasu daga cikin mutanen Najeriya, inda ya bayyana cewa ya kamata a san abun da ya kamata wa jama'a. Sannan kuma ya ƙara da cewa lalle ya kamata manya-manyanmu da kuma masu hankalin cikinmu su dinga sako hannu cikin irin wannan fita da za a dinga yi na zanga-zanga, domin in masu hankali ba su fito ba, mahaukatan cikinmu da kuma ɓata gari ne za su fito zo su yi ta sace-sace su ɓata mana zanga-zangar lumana, cewar Sarkin Waƙa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin dai sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. In ce barkanmu da safiya, da fata an waye gari lafiya. To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. To jama'a, tun jiya ina ganin yadda wannan abubuwa suke kaiwa a social media. Yadda mai hankali za ka gan shi kaman sai ka ga an mai da shi wawa. Yadda mai ilimi za ka gan shi kaman sai ga an mai da shi jahili. To wallahi jama'a, abin da zan gaya muku, ku kiyaye. Amma ku sani, da a ce yawan mutanen da suka fito protest jiya ba na lumana suka fito ba a jihar Kano dai, inda na gani da idona. Wallahi yankunan dai da na gani ɗin, wallahi babu wani abu da zai hana kayan gunnan su ƙare sai dai Allah. Babu wani abu da zai hana wani abu na dukiya ya surviving sai dai Allah. Dan yawan jami'an tsaron ko kuma wanda ya ebi wasu ya kai su su jire mar, babu ma wannan. Duk wanda ya ga abin sa ya surviving, to ya sani Allah ne ya bari. Amma mutane kun zo, mutane sun fito saboda su suna cikin yanayi. Kun zo nan sai ƙarerraki kuke rubuta musu. Da iliminka an mayar da kai wawa. Saboda kai inda ka zama wawa shine kai dai ka ce za a yi, sai aka yi, shi kenan dole yadda aka yi. An sani, ni da kai mun sani cewa siyasa ta shiga. Tun daren da abin zai faru ake cewa gashi can wasu suna ba da kuɗi. Kuma hakan ta faru, ga taron su nan ya zo, wanda kuma tabbas duk wanda yake gun nan ya ga sadda mutanen su suka zo suka yi attacking police. Police suka mayar musu. Ya ga yadda aka dinga yin abin. Amma mutanen da suka je gun nan ba irin mutanen da kuke ta magana a social media ba. Sannan abin da yake ban haushi, kuna kallo cewa the same day 'yan protest ne, idan an sato kayan suna nan a zura suke ƙwacewa suna tarawa, suke ƙwacewa suna tara, suka tarawa police ga kayan an kama. Amma su ba a yabe su ba, ba a ce musu ƙala ba. Kawai dai su ku kun karɓo tallan sai kun tsugunar da kanku ne, kanku za ku tsugunar. Ka sani rayuwarka kake ɓatawa. Duk rubutu ɗaya, duk abin da za ka faɗa, shaida ɗaya, duk wani bayani ɗaya da za ka yi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. In daidai kai ka sani. Da masu fitowa ana jin wajen cewa a kama su Hajiya Naja, a kama su waye. Na me? Rubutun nasu ya saɓa shari'a ne? Ba abin da ya saɓa shari'a. Ko mu fitar da muka yi ta saɓa shari'a ne? Babu, ba kuma ma nadama, kuma goben ma in Allah dan an ce an ɗaga wannan curfew ɗin za mu fita. Me a ciki ne? Ca muka yi da lumana. Kuma abin da muke nema a mana, kuma tun kafin gwamnati ta sani an ƙirga kwana 10 aka ce za a yi. Sannan kuma abin da nake so mutane su gane shine shugaban ƙasa dama kundin mulki ne, kundin tsarin mulki ne ba shi dama ya zama shugaban ƙasa. Mu ma kundin tsarin mulki ne ba mu dama mu yi haka. Babu. Abu dai na gaba kawai da zan gaya muku shine, in kana taƙama da kai magana ce kake cin abinci da ita, ko rubutu ne kake cin abinci da shi, ko me, ka sani ba lallai ɗanka shi wannan nasibin zai zo da shi ba. Ta iya yiwuwa shi ma a layin talakawa zai zo sai ya je ya kasa, kuma mai biya zuwa a ƙaramin ƙarfi ko ‘yan uwan.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Maryam Labari na ta ji wuta a hannun 'yan TikTok, inda ta sake yin zazzafan bidiyo a halin yanzu, inda ta ba wa jama'a haƙuri ta kuma nemi yafiyarsu. Lalle Maryam Labari na ta ga duniya a halin yanzu, domin ko ta ina ka wulga a social media, musamman ma TikTok da YouTube, za ka ga kawai magananta ake yi. Kawai su burbuɗa mata na maguzawa ake yi, domin abin da ta yi ta tunzura al'umma. To sai dai Maryam Labari na ta fito ta bada haƙuri, muna fata al'umma za su yafe mata, amin. Kana kuma kun ji cewa sarkin waƙa ya yi jawabin gaggawa, inda ya kira ga jama'a masu hankalin al'umma su dinga fitowa suna ba da gudunmuwarsu kan wannan rikici da ake yi na zanga-zanga, domin ko babu abin da zai yiwu sai tare da mutanen kirki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.